Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 11. Shigon wani patient ne ya dawo da shi tunaninsa, ya ci gaba da duba patient ɗin har zuwa lokacin da Hajiya Razana ta dawo da sakamakon tasa ta san guda biyu kamar yadda ya buƙata, wanda ɗaya na zuciya ne sai ɗaya na scanning da aka yi mata akan kuka da ciki da take yi a yanzu ne. Ko da ya warware takardar ya gama dubawa, sai ya ajiye yana gyara zama farin gilashin da ke idanuwansa kafin ya fara mata magana da faɗin, "Hajjaju, wannan karan ma dai ina mai baki shawara akan lalle ki nesanta zuciyanki da yawan shiga kunci da damuwa, domin sakamakon gwajin ya nuna zuciyanki ta fara kumbura, don haka hatta da cin gishiri sai kin rage shi sosai, in so samu ne ma ki daina ci baki ɗaya. Sai magana na biyu akan matsalan ciwon ciki da ke fama da shi. Sakamakon gwajin ya nuna akwai matsala ne a bakin mahaifanki, sai dai abin da za a yi, zan haɗa ki da wani likita da na sani ƙwararre ne sosai a fannin gynecology. Ɗan Zaria ne amma yana zama a Nizamiya Hospital Abuja daga Monday zuwa Wednesday a nan. Insha Allah idan kika fara ganin sa komai zai warware cikin sauƙi, tunda dai Allah ya hore abin da za a nemi lafiyan da shi, wato kuɗi. Da haka sai ki fara gaya wa Alhajin yadda kuka yi, sai na baki lambar ɗin likitan ku neme shi." Hajiya Razana cike da farin ciki ta amsa wa Dr. Hisham da faɗin, "Insha Allah Doctor, zan sanar masa yadda muka yi, zaka ji ni kuma zan kiyaye dukkanin dokoki. Allah ya mana maganin damuwan mu ni da dukkan musulmi baki ɗaya." Dr. Hisham ya amsa da faɗin, "Amin Hajiya, Allah ya ƙara lafiya, ga waɗannan magunguna sai a kiyaye shan su bisa ƙa'ida." Hajiya Razana ta amsa ledan magunguna tare da yin godiya ta fice daga ofis ɗin. Tana tafe ne amma zuciyarta cike da alhinin da addu'an Allah ya sa ba wani gagarumin matsala ba ne ya same ta a bakin mahaifan har ta isa wajen katuwar Prado baƙa da ke fake. Shamsu direba na ganin isowanta yi saurin buɗe mata back seat ta shige. "Shamsu, za mu biya ta shopping center, akwai saƙon da zan amsa." Hajiya Razana ta yi magana a lokacin da Shamsu ya shilla motar bisa kwalta. Shamsu ya amsa da to Hajjaju, yana mai ɗaukan hanyar da zai kai su shopping center ɗin. Gani na Shamsu ya karya wani kwana ɗaya kan da zan yi na hango rubutun da aka yi a ƙaton allon da ke manne jikin wajen kamar haka: Naila Shopping Center. Ƙaton waje ne abin kallo domin yanayin gidan shagunan wajen kawai abin ka kalla ne. Balle murfin motar Hajiya Razana ta yi ta fice. Ta doshi ƙofar shiga wajen tana amsa gaisuwan wasu matasa da ke kai kawo a haraban wajen. Da alamu ma'aikata ne a wajen, duba da yadda suke gaida ta cike da girmamawa. Ko da ta shiga nan da nan su Yazid suka miƙe suna kwasan gaisuwa. Hajiya Razana tana amsawa cike da fara'a kafin ta dubi Yazid ɗin tana faɗin, "Ya Yazid, hope dai ya Yazid, hope dai komai na lafiya, na tafiya, kasuwar na garawa yadda ya dace ko?" Cikin fada da fara'a Yazid ke faɗin, "Alhamdulillah Hajjaju, kasuwa kullum gaba yake sai godiya. Hala saƙon nan kika zo amsa?" "Eh Yazid, idan ka haɗa maza ba mu huɗu buzu su kai mota, bari in ɗan zagaya in gani." Ta ƙare magana tana yin gaba don zazzagayawa ƙaton wajen. Ta ɗauki lokaci kafin ta fito su wuce da Shamsu. Suna tafe ne zuciyan Hajiya Razana na wani irin hasashen da take addu'a Allah ya wanzar mata da shi a zahiri watan wata rana. Kullum ta zo wajen ta ɗaga kai ta dubi allon da aka rubuta sunan da aka yi wajen laƙabi da shi, takan ji wani irin sanyi da ƙaunar wajen tare da son ci gabansa da sake mamaye zuciyarta. Sun isa gida daidai da shigowar ƙatuwar Siyana da aka kai su Shahid aka ɗauko su daga school. Hakan yasa tana fitowa suka hango ta, maimakon su shiga gida sai duka suka nufi wajenta a guje suna mata oyoyo. Ta rungume su duka a tare tana sumbatan su cike da ƙauna. Nawara da ke tsaye a gefe guda ta sakarwa umman nasu murmushi tana faɗin, "Umma, sannu da zuwa." "Yauwa, kuma sannan ku da school Nawara, oya mu je ciki ko?" Cewan Hajiya Razana tana yin gaba, yaron na biye da ita zuwa cikin gida yayin da Shamsu direba ke fiddo kayan da ke boot da suka amso a shopping center ya shiga mata da shi. Misalin ƙarfe 10 na dare Alhaji Muhammad Damaturu ne zaune a bakin makekin gadonsa yana danna wayan da ke riƙe a hannunsa. Gefensa kofin shayi ne da ya sha tea spicy yana kurɓa. Turo ƙofar ɗakin da aka yi sashi daga kai ya dubi ƙofar tare da amsa sallaman da Hajiya Razana da ke sanyo kai cikin bedroom ɗin ta yi. Tana sanye cikin doguwar rigar bacci mai kyau da ya bi jikinta ya kwanta sosai, ya mata mugun kyau, kai ka ce yar 25 years ne a cikin riga. Allah ya bata kyawun dare da jiki mai kyau da ke shan gyara a koda yaushe. Sallaman ya amsa yana jifanta wani sannan kallo kafin ya miƙa mata hannu. Wani murmushi ta sakar mata tana isa gare shi. Ya dawo da dubansa gaba ɗaya gare ta yana faɗin, "Umman Nawara, ni na ga kullum kamar ana sauya minki." Dariya ne kwacewa Hajiya Razana saboda yadda mijin nata ke wayan zolayarta. Shi mutum ne mai yawan wasa da barkwanci. Ta kashe mai ido tana faɗin, "Kai abban Nawara, to ai kai ma kullum koma saurayi kake har tsoho Har tsoro nake idan na ga ka ɗauki wankan nan kana zabga ƙamshi zaka fita, kada wata sweet 16 ɗin ta ƙyalla ido ta ganka ta ce ta yi mijin aure. Ta yi maganar cike da shagwaɓa tamkar ƙaramar yarinya. Alhaji Muhammad ya ƙyalƙyale da dariya yana mai janyo ta a jikinsa cike da shauƙin santa da ƙaunarta yake faɗin, wane mutum Umman Nawara. Ai Hamad naki ne ke kaɗai insha Allahu. Yanzu dai sanar da ni yadda kuka yi da Dr. Hisham, ina fata dai ana samun ci gaba. Hajiya Razana ta gyara kwanciya a jikinsa tana zayyane masa yadda suka yi da dokta. Ta ƙare da faɗin, Abban Nawara, ina jin tsoro ambaci mace na da matsala a wannan waje. Allah ma ya sa shekaru sun fara ja, ba haihuwa muke sa rai ba. Yanzu me kake gani za a yi? Za mu je na ga likitan ne a Abuja ko ka san wani likita daban? Alhaji Muhammad ya sauke ajiyan zuciya yana mai shafa lallausan sumanta da ya kai hannu ya zame hulan da ta saka kafin ya furta, karki ce zaki sa wani damuwa a ranki Razana. Please, insha Allah babu wani matsala, kuma ina ga shawaran Dr. Hisham din za mu bi ya ba mu lambar ɗin likita sai mu nemi appointment ɗin ganin sa a can Nizamiya ɗin. Ok, to shikenan Abban Nawara. Duk yadda kace haka za a yi, amma dai ba nan kusa za mu shirya ganin sa ba, sai an gama bikin Hamza hankali ya kwanta tukunna. Ta yi magana tana mai zamewa daga jikinsa ta kwanta sosai bisa bed ɗin. Shi ma tashi yana murmushi ya nufi toilet ba tare da ya ce komai ba, sai dai cikin zuciyarsa yake fatan mata dai akwai son hidiman biki, ba yara ba manya. Hamzan da take magana za a yi bikin nasa ɗan yayin Alhaji Muhammad ɗin ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine ɗan autan Hajiya Malliya yayar Alhaji Muhammad Damaturu. Ko da ya fito daga toilet ɗin, light off ya musu, ya nufi bed ɗin yana janyo ta jikinsa kafin ya ja bed ya rufe su. Ni dai juya ne na fice ina faɗi a raina, yin su Abban Nawara lab ake ji. Kamar yadda Anwar ya amince a saka ranar aurensa da Hudan nan da wata guda, haka manya suka yanke bayan an kai duk wani abu na al'ada da ake buƙata. Yayin da gefe guda kuma Momi ta dage wa Daɗi akan cewa lallai a saka ranar Laila da Anwar a yi bikin nan da sati 3. Ko da Daɗi ya nemi shawarar Dada, sai ita ma ta amince da haka. Da haka aka yanke lokaci bayan Daɗi ya sai duk wani abu da ake na al'ada don sanya lokaci. Aka raba tsakanin danginsa da Najiya Fatima wato Momi, aka kuma gidan marayu don su masu shaida wannan haɗi da za a yi, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Baba Hinda ba, ita da shugaban gidan baki ɗaya wato Malam Abubakar. Abrar, ina so ka saka min kuɗin da za a haɗo lefen Naila da Huda don Antin Karauda tana China, za ta wuce London daga can, so ina so ta haɗo abin da suka dace, nan da sati 2 za ta dawo, don haka ka tura min a yau. Kai na ma riga na tura mata kuɗi na, za ka maida min don kawai hidiman da za su yi da su. Kuma ina so ka ɗauki Amal da Nafisa su je can gidan da aka fara gyaran sa su ga yanayin tsarin kafin in kira Naila ta tura yaranta su duba, don na san wani tsari za a ma ɗaukan kafin a yi choosing colors na kayan da za a zuba a ciki. Tunda Mommy ta fara magana, Anwar mai nasara ya kai ya ƙasa da kansa, sai yanzu ya ɗago idanunsa da suka rini da baƙin ciki yana amsawa da, to Mommy, zan yi duk yadda kika ce, sai dai maganar lefe Huda sun buƙaci kuɗin ne kawai, har na ma tura musu da 1.5 miliyan ɗazu. Ok, yayi kyau, sai ka tura min da 1.5 miliyan ɗin account ɗina nima. Wato Anwar, tun yanzu ka fara bijire min kana yadda kake so akan wannan sakarar yarinya ko? Ba laifinka ba ne, amma ko ma me na baka lokaci, akwai time da zaka dawo da hayyacinka. Addu'a kake buƙata da kuma macen kirki a kusa da kai. Shi yasa nake so tun yanzu ka sa a ranka, ko bayan raina idan ka zalunci Laila a zaman da za ku yi ban yafe maka ba duniya da lahira, matuƙar cikin hayyacinka kake. Yadda Momi ta yi magana da kakkausar murya ya sa zuciyar Anwar karyewa, yana mai jin tamkar igiya ta sa su daure mai duka jijiyoyin jikinsa. Wani irin mummunan faduwan gaba suka ziyarce shi, shi da kansa tunda aka fara maganar haɗa su aure da Naila ya sha son ya gwada amsa abin zuciyarsa ko dan ya faranta ran uwan da ya san tafi ƙaunarsa duk cikin 'ya'yanta, sai dai ya kasa yin hakan. Kullum kwanan duniya ji yake tamkar ana sake rura masa wutan ƙin yarinyar da tsananta ne. Idanuwansa da suke jaji ya ɗaura su akan Momi yana faɗin, insha Allah Momi, ki taya na addu'a kuma ki so Huda koya ne. Momi, ban jin daɗin yadda kuke nuna san ba kwa ƙaunarta, daga ke har su Daɗi da Dada duk ba kwa son ta. Ya ƙare maganar da shagwaɓe fas yana duban yadda Momi ta sake tamke fuska kamin ta fara faɗin, Anwar, ba Huda ce ba masu ba, halinta ne ba masu. Yarinyar duk binciken da aka yi ya nuna san bata da tarbiyya, ba ku dace da juna ba. Anwar, sam ko kaɗan Huda bata dace ta zama uwar 'ya'yanka ba, sai dai na rasa meye ya rufe maka idanuwanka ka kasa fahimtar hakan. Anwar, ba a ƙin mutum haka kawai babu dalili, sai dai a ƙi halinsa. Anwar zai yi magana ta ɗaga masa hannu tare da nuna masa ƙofa alamun ya fice ya bata waje. Jiki a safule ya miƙe ya bar mata ɗakin. Ko da ya fito duk su Naila na zaune a falo. Yanayinsa kawai da suka gani ya sa kowace ɗauke kai. Fitansa ya baiwa Amal daman faɗin, Nafis, wata fa nan da sati 3 amarya ce, wallahi duk na ƙosa in ga wannan rana.
Daga Naila har Nafisa baki buɗe suke kallon Amal, don su basu fahimci me take nufi ba, domin duk bidirin da ake na tsaye da lokutan auren basu sani ba. Ita ma Amal ɗin yau ne Momi ta sanar mata. Nafis ce ta furta, "Ya Amal, ban gane ba, yi min gwari-gwari." "Bikin mai sunan yan gayu da ya Anwar mana. Su Daddy sun yanke za a yi nan da sati 3. Ita ma kuma da kusan wata guda aka tsaida. Kun ga kenan tsakani sati guda kenan." Waro ido Nafisa ce kafin ta saki ihu kaɗan tana faɗin, "Wow, ki ce za mu sha hidima su Naila amare, har na hango ki a gidan ya Anwar." Ta yi magana cike da zolaya idanuwanta akan Naila. Ga mamakin su sai gani suka Naila ta sa hannu ta rufe face ɗinta tare da fashewa da kuka. Hakan yasa jikin su yayi sanyi baki ɗaya. Amal ta dawo kusa da Naila tana faɗin, "Sorry sis, kuka ba zai yi maganin komai ba, ki sa wa ranki salama, ki ɗauka komai kika ga ya kasance da bawa, wallahi rubutacce ne, kuma da kada kiyayyen da yake miki ya dame ki, domin lokaci ne baki san me Allah ya tsara muku a gaba ba. Tunda kika ga zai haɗa ku ƙarƙashin inuwa guda, ina ji a jikina Laila lokaci zai zo da dukkan ku za ku yi alfahari da wannan auren." Kafin kowa ya sake magana a cikin su, Momi ta fito daga ɗakin ta, idanuwan tana sauka a kin ƴan matan nata kafin ta kula da Naila da ke faman kuka. Amal na bata baki. "Me ya faru ne Amal? Za ku taza ta a gaba tana kuka?" Momi ta tambaya tana hararan Amal kafin ta isa wajen su. Hannu ta kai ta kama hannun Naila tana faɗin, "Tawo mu je bebin Momi. Kin ji, ki rabu da Amal." Naila ta miƙe tana ƙoƙarin tsaida hawayen hannunta cikin na Momi. Suka nufi bedroom ɗin Momi. Zama ta yi a bakin bed ina inda Momi ta ja ta kafin ita ma Momi ta zauna tana faɗin, "Naila, ki yi haƙuri, na san dole ki shiga irin wannan halin idan kika ci abin da muka yanke da gaggawa haka. Sai dai duk abin da kika ga bawa ya zartar, to akwai dalilin sa na yin hakan, musamman iyaye idan kin ga sun yanke kowace irin hukunci akan ƴaƴansu, to ki tabbata akwai hikimar da yasa su yin hakan. Ki yi haƙuri Naila, mun yanke shawarar yin auren ki da Anwar nan da sati 3 saboda wasu dalilai da kuma ganin cewa mun isa da ku duka. Akwai kuma hikimar da yasa muka yi hakan. Fatan mu shine ki zama mai haƙuri da yin biyayya a gare mu. Laila, ki kwantar da hankalinki, ki ɗaura wannan haɗin ba namu ba ne, yin Allah ne, domin sai ya so komai zai wanzu a doron ƙasa. Don haka ki riƙe komai zaki ga a matsayin ƙaddaranki wanda rubutacce ne tun kafin zuwanki duniya. Ki ninka ibadunki tare da mai da dukkan lamuranki ga Allah. Insha Allah za mu ga alkhairin wannan auren daga mu har ku." Momi ta ƙare maganar ta rungume Naila cikin jikinta don ba ta dama ta yi kukan da take so ko za ta ji sauƙi a cikin zuciyarta. Wani ƙaunar Lailan take ji da wani irin tausayi da bata san ko na meye ba. Tana jin tamkar ta janye ƙudurinta saboda ta gama fahimtar Naila ba son Anwar take ba, kamar yadda shi ma baya son ta. Sai dai dukkanin istikaran da ta yi kafin ta fito da ƙudurinta fili, tana jin nutsuwa sosai da wannan alkhairin da suke shirin kullawa. Sai dai wasu irin mafarkai da take a 'yan kwanakin nan da Anwar da Naila na sanya mata jiki, amma da zaran ta yi addu'a ta gaya wa Ubangiji kowa da komai, sai ta ji wani sabon ƙarfin gwiwa tare da son abin na sake mamaye zuciyanta. Naila kuka take sosai a jikin Momi ba tare da Momi ta hana ta ba, sai ma dafa kanta da ta yi tana shafa bayanta. A hankali kukan Naila ke raguwa har ya koma ajiyan zuciya kawai take saukewa. Hakan ya sa Momi ɗago face ɗinta tana share mata hawaye kafin ta furta, "Naila, tashi ki je ɗaki ki yawaita faɗin wannan addu'a a koda yaushe a fili ko a cikin zuciyarki. Insha Allah za su taimake ki. Allahumma la sala illa ma ja'altahu sala wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sala, da kuma la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Ina mai baki tabbacin duk wani damuwa da ke ji a cikin zuciyarki zai yaye da izinin Allah. Allah ya miki albarka Naila." "Amin amin Momi, nagode." Cewa Naila cikin muryarta da ya shaƙe saboda kuka. Tamkar wacce aka zare wa lakan jiki haka take takawa har ta fice daga ɗakin Momi. Ko da ta fito bata sake bi ta kansu Amal da ke zaune har lokacin a falo ba, ta nufi ɗakin su. Gado ta yi tana mai takure jikinta waje guda. Wasu hawaye masu ɗumi take ji suna sake balle mata. Ita ce wai za ta zama mallakin AA mai nasara nan da sati 3 masu zuwa. Zuciyarta ke rayo hakan, tana jin wani sabon ruɗani na sake da baibaye ta. Kanta ya ɗauki wani irin matsanancin ciwo. Shawarar Momi ta bi ta shiga karanto jero addu'o'in wanda already ta san su tare da haddace su. Ta shiga bitan su tamkar mai zikirin su. A hankali ta soma jin nauyin da ke zuciyarta na raguwa. Hakan ya sa ta mai da idanuwanta ta lumshe. Tana sake ci gaba da bin bitan addu'a har zuwa lokacin da Nafisa ta turo ƙofa ta shigo riƙe da wayan Naila da ta bar shi a falo. Ta miƙa wa Naila wayan time ɗin da kiran ya tsinke tana faɗin, "Laila, ga wayanki, Sama ce mai kiran." Ba tare da Naila ta yi magana ba, ta miƙa wa Nafisa hannu ta amsa wayan tana mai tashi zaune. Wani kiran ne ya sake shigowa, hakan ya sa Naila ƙoƙarin saita kanta. Saka wayan a hands free Naila ta yi bayan ta amsa kiran. Muryar Samha ce ta ratso cikin sweet voice ɗinta tana faɗin, "Hello ƙanwata, ina kika shiga ne? Ina ta kira baki ɗaga ba." Naila ta gyara zamanta tana mai kai hannu ta dafe kanta da ke tsananin ciwo kafin ta saita sassanyen muryar tana faɗin, "Sorry baby, wallahi kaina ke ciwo, na manta wayan a can falo sai yanzu Nafisa ta kawo min. Ya gida, ya su Umma?" Ayya.
Nailansu, sorry, Allah ya baki lafiya. Sun ba kowa lafiya, hope dai kuna cikin shirin bikin Kamariya wannan week ɗin ne fa, kuma dole mu halarci kan programs ɗin. Ga ashobin ku nan ma an kawo ɗinki, yau gobe zan shigo in kawo kala uku uku ta yi ashe na duka events ɗin. Naila ta rintse idanu tana faɗin, kambu ki ce Kamariya Salis da gaske sai mun ci ƙawan nan. Ni fa da ta kira ni last week tana faɗin in bata measurement ɗinmu ni da Nafis, na ɗauka wasa take, abin ma bai zo ba, shi yasa na bata ina mata tsiya, ashe ƙyale ni kawai tayi ta maida ni sauna. To shikenan, idan kin shigo gobe ma tattauna yadda za a yi. Allah sa Daddy ya ban mu halartar duka programs ɗin. Amin, zai ma amince insha Allah Naila, don Kamriya Salis ba daga nan ba, tana da ƙoƙarin zumunci. Ciwon sama kenan. Naila ta amsa da haka ne kam. Baby na, akwai labari dama, sai kin shigo gobe, amma zuwa anjima mu haɗu a online in fara gutsura miki ko kya fara sani a addu'a ƙiyamun lailinki. Laila ta ƙare magana muryar tana sarƙewa. Hakan yasa Sama damar fahimtar akwai abin da ke damun ƙawarta. Cikin taushin murya take faɗin, sorry bestie, ko ma me, take it easy please, kin ji? Sai mun haɗu online din anjima, bye. Daga haka Naila ta kai hannu ta yi hanging off tana mai saukowa daga bed ɗin ta nufi toilet dan ganin time ɗin magariba ya kusa. Wanke idanuwan ta ta ɗauro alwala ta fito, daidai time ɗin Nafisa ta shigo ita ma don ɗaura alwala. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.